Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 65. Mama dai murmushi kawai ta, lalle ta ji Nadiya ta shiga ranta sosai da sosai. Damar yarinyar ba ta da duhun kai. Haka suka yi ta labari har bacci ya ɗauke ta. Sannan Umma ta ɗauro alwala ta shiga gabatar da nafilfilu domin dare ya yi sosai. Sai da ya gama dukkan kimtsawar da yake a kowane dare, ya gabatar da nafilarsa raka'a biyu kawai, ya yi doguwar addu'a, sannan ya je ya cire jallabiyar da ke jikinsa. Turare ya fesa a jikinsa sosai, sannan ya shige cikin abin rufar da ta kanainayi take bacci hankalinta kwance. A hankali ya janye abin ya maye gurbinsa ta hanyar haɗe jikinsu, sannan ya lumshe idanuwansa ya shiga neman bacci bayan ya yi addu'a. Wani irin nutsatsen baccin da bai zata zai samu ba ya samu a lokacin da ya motsa kiraye-kirayen sallar asuba na biyu, tuni har lokacin ya yi. Da sauri ya duro ya nufi bayi don kar ya makara. Ko da ya kimtsa ya kai dubansa wajenta ba ta nan, sai kawai ya fice don gabatar da sallarsa. Ya jima sosai domin sai da ya leƙa ya ga kwanansu Ami da Nadiya da ciki, sannan ya dawo. A lokacin tuni 8 ce take neman yi. Ƙasa-ƙasa kunnayensa ke jiyo masa ɗan kiɗa na tashi. Hakan ya mugun bashi mamaki har da ɗan zaro ido. Kiɗa a nan? Da safiyar nan? Wani iblis ne wannan? Da sassarfa ya nufi ɗakin da yake jin ɗan kiɗan ga carbinsa a hannunsa. A buɗe ɗakin yake, ta baiwa ƙofar shigowa baya. Ta ɗaura zani ta ɗage shi har wajen ƙwabrinta, sai rigarta mai ƙananan hannaye, sai gashin kanta ta haɗe su can sama ta siƙe da kwam ɗinsa. Zanin gadon nan ne ta yaye ta ciro wani tana shimfiɗawa, sai kuma ta saka waƙar Larabawa Mabale. Hakan ya saka take kaɗa ƙugunta tana rawar Larabawan nan. Haka kuma idan ta ɗan miƙe sai kawai ta cire da rawar Ethiopia, tana kaɗa kafaɗun nan nata exactly yanda suke yi, har ta ɗan yi ƙasa-ƙasa ma da kan nan nata, sannan ta tsayar da jikinta sai iya ƙugunta kawai take juyawa da wani irin ƙwarewa. Ga shafaffen cikin nan nata baki ɗaya casun sassafe ne Najiba ke haɗawa a ɓangaren Sultan, wanda ta tabbata ba zai zo inda take ba. Haka kuma bata wani ƙure balon ba, balle har ya ce ta cika masa waje da ihun kiɗa. A hankali ya jinginar da bayansa, baki ɗaya idanuwansa tamkar za su faɗo. Ikon Allah kawai yake kallo. Ganin har kamar da gayya har ƙasa-ƙasa take yi don dukawa, sai kuma ta ƙara ci gaba da cashewa, ya saka shi murya can ciki ya furta, "Biba." Najiba kam kunnenta mai ji ne, sai dai waƙar da ta saka ta hana mata jin ɗumi, domin kuwa ƙwarai a ciki yayi maganarsa. A hankali ya ringa ɗan ɗage idanuwansa da suka yi masa nauyi ya kuma furta, "Biba, ki bar bala'i ya barci, na roƙe ki." Wannan karan kam ta ji, hakan ya sa ta yi turus ta tsayar da rawar tata. Wajen da take kallo dai take kallo, idanuwanta rumtse, sai kuma nan da nan maganganun su Anti Zara'u suka shiga dawo mata sala-sala. Magana Anti Zara'u da ta ce da ita, "Ba na son iskanci Najiba, ai so muke muga iya gudun ruwansa. Za ki bani haɗin kai na gaskata maganar da ya yi cewar baya son baƙar fata, ko za ki ci gaba da shirman nan ne wai?" Ya wuce haɗiye da ƙyar kafin ta ɗan duka ta ɗauki wayar da ke kiɗan. A hankali ta ɗora ta saman kanta, ta tattaro dukkan jarumtarta ta yafa wa kanta. Irin waƙar nan ta falguni da suke rawa da abu a kansu, sai kawai ta ɗan ware hannayenta ta ci gaba da rawar nan da iya ƙugunta ta juya gare sa. Baki ɗaya ƙwalalo idanuwansa yana kallon ikon Allah. A hankali ta rinƙa matsowa kusan shi tana mai bin waƙar nan a sanyaye da hannunta na dama. Tana mai nuna masa kan ya matso gare ta. Tana ɗan tarewar kar ta faɗo da kanta ba ta sa hannu ba. Hakan ma ya sanya idanuwansa ke yawon binta duk inda ta ɗan juya. Uwa uba da gayya sai kawai ta ɗan juya ta ƙara kaɗa mutanen da kyam, sai ya bi su da kallo. Sannan ta juyo har ta idasa zuwa dab da shi ma. A hankali ta ɗan ƙara tsayinta ta yo daddage, duk da bata kamo tsayinsa ba, sai kawai ta ɗora ‘yar yatsarta tun daga saman goshinsa kamar yadda ya yi mata ajiya, ta shiga yawo da ita har ta kawo wajen leɓunansa. A hankali ta zazzagaye leɓunan nan nasa, sai kawai ta saka ɗayan hannun ta ɗan kamo bayan ƙeyarsa ta yi ƙasa kaɗan da fuskarsa. A hankali ta kusanta tata fuskar kusa da tashi. Baki ɗaya ya sakankance ya gama shiryawa, har ta da bakinsa ya saki tsabar masifaffen mamakin da ke shirin kai shi kiyama. Bai shirya ba sai kawai ta kawar da leɓunanta daga dab da fuskar tasa. Ta manna masa peck a kunci, sannan ta yi wani irin zabura ta yar da wayar a nan ta shige bayi a guje. Wanda a lokacin da ta yi hakan bai san inda kansa yake ba, ya sakankance ne jira kawai yake yi. Baki ɗaya ya ƙara ƙwalalo idanuwansa, murya a shaƙe ya bi inda ta shige da kallo. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ya faɗa a bayyane yana dafe ƙirjinsa da ke wani irin dokawa Fat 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 tamkar zai ɓallo ya fito masa. A hankali ya ja ƙafafuwansa da suka yi masa nauyi ya ƙarasa kusa da bayin. Ya ɗan ɗora kansa a jikin ƙofar, muryarsa can ciki ya ce, "Open the door, Biba." Najiba ta ɗan zaro ido, sai kuma ta maƙale kafaɗinta kamar yana ganin ta. Ta ma ƙi yin magana kwata-kwata. A sanye ya ƙara furta, "Please." Bakinta ta ɗan taɓe sam, ta ƙi nuna ma da ita a wajen. Shahid ya ƙara ɗora kansa sosai, muryarsa na ƙara ɓacewa sai sanyin da ke neman lulluɓe sa. Hannayensa na ɓari kaɗan-kaɗan, ya ɗora saman abin buɗewar, muryarsa har rawa take yi. Ya furta, "Kina son ki kashe ni ne?" Tabbatarwar da ta yi ta kile kuma ta bar kiss ɗin a ta kulle kuma ta bar kiss ɗin a jiki. Ya saka ta matsawa ta cire pant ɗinta, ta haye masai abinta ta gyara zamanta. Shahid ya ɗora hannunsa da ɗan ƙarfi ya ce, "Ki buɗe min Biba, ki buɗe min, kar ki illata ni, I beg you." Ɗan idanuwanta ta zaro jin muryarsa ta fara ɓaci. Ta ƙara gyara zama a hankali ta ce, "Ehem." Irin gyaran muryar nan idan kana bayi. Shahid ya lumshe idanuwansa yana jin yadda kansa ke sarawa, haka kuma bugun zuciyarsa na ƙara girmama. A sanye ya ce, "Idan har na shiga bayin nan sai ne maki filla-filla, Biba." Bakin da ta taɓe tana ƙara kallon wajen da ta kile ɗin, ta ci gaba da neman uzurinta. A ato. Ransa a ɓace ya buɗe baki da ƙarfi ya ce, "Biba." Sai da ta ɗan zabura a hankali ta ce, "Mm." Shahid ya ɗan sassauta muryarsa ya ce, "Buɗe min, kin ji?" Najiba ta maƙale kafaɗarta a hankali ta ce, "To ban gama ba ai. Me kike yi?" Ya tambaya idanuwansa a lumshe, ido ta zaro, sai kuma ta shiga gunaguni ƙasa-ƙasa ta ce, "Kuma sai kawai na ce maka ga abin da nake yi, fi sabilillahi Shahid, to wai ma idan na fito ma me zan maka ne da sanyin safiyar nan?" Shiru yayi, shiru mai ɗauke da ma'anoni, sannan yana sauraron irin yadda zuciyarsa ke doka masa don wani takaici. A hankali ya juya ya shiga jan ƙafafuwansa, yana ɗan dama bai shigo ɗakin nan ba. Da da ya ji kiɗan nan daga ƙofa ya tsaya ya yi magana, amma sai kawai ya wani shigo kansa tsaye. Tabbas shi ɗin ya jima da yin aure, ya jima da sanin mace, sai dai fa wani babban lamari na rayuwarsa a kalmar mace, ba wai macen da zai yi wasa da ita, wasa da dariya da fahimtar juna da komai bace ba, a'a. Shi yasa a yanzu da wannan ‘yar ta Ami ta masa wannan lamari sai ya shige shi babu haufi. Ya jima yana kai kawo a ɗakinsa kafin ya nufi bayi ya shiga kintsa kansa, domin kuwa zai je fada ne yau su yi zama na musamman da baki ɗaya fadawa. Zaman da ya saja kowa ya amsa kira akan lokaci. Idan ba haka ba, ba komai zai iya samun wanda bai amsa kiran ba daga hukuncin cikin fada. Sosai ya sha shirin sai ya bayyana ɗawisunsa, sai baza ƙamshi yake abinsa, duk da dai ɗan haushin 'yar gidan Ammi da ta rikita masa lissafi da sassafen nan. Leɓensa na ƙasa ya cije yana kallon ƙofar a ransa. Ya ayyana zaki bayani ne. Ya yi kwafa ya ci gaba da tafiyarsa hankali kwance ya fice. Najiba kam sai da ta tabbatar sawu ya ɗauke sannan ta sauka ta yi wankanta tsaf-tsaf abinta. Akwatinta ta buɗa ta rinƙa dubawa, da ƙyar ta samu atamfa, siket da riga. Duk sai aka zuba mata wasu manyan kayan shadda, lace da alkyabba. Sai kayan bacci, da ƙyar ta iya ciro atamfa. Wajen turaren nan ta koma har washe baki take yi. Ta diddila abinta a jikinta sannan ta saka riga da siket ɗinta duka suka zauna mata ɗas a jikinta. Zuwa yanzu tafiyar ta ta daidaita, sannan ta samu nishaɗin safiyar nan, abin ba a cewa komai. Hakan ya sanya ta kashe ɗaurin Zahra Buhari mai haɗe da turare da ture ka gatsiya. Sannan ta zauna da wayarta tana danna kira. Zarawu kamar jira take cikin kamilalliyar muryarta da a yanzu ita take magana da ita wa kowa ba wai sai iya mijinta ba. Ta amsa sallamar Najiba. Najiba ta ringa mata dariya tana faɗin, "Anti, ba sallama? Hala, wai ko kayanki ma baki ɗauka ba?" Zarawu ta yi dariyar ita ma dan a yanda take shaƙiyancin nan sai da ta saka ta dariyar dole. Zara'u ta ce, "Ke ina Ummu suke wai?" Najiba ta ce, "Yanzu zan tarda su mu yi da ta ƙare. Rabansu da ni tun da na farka na ganna a ɗakin Shahid shine ba su leƙo ni ba. Ba waya har yanzu, irin sun manta da ni ɗin nan. Ko sun goge ni ma a layin ƙanwarsu ne oho." Zara'u ta ce, "Najiba, yaya Sultan ɗin ne kike kama sunansa kai tsaye haka? Idan ya ji ki zaki yaba wa aya zaƙinta." Najiba ta yi dariya amma bata sanar mata sirrin abin da ta gama masa yanzu ba. Sai dai kawai ta ce da ita, "Ba abin da zai min domin ni a Shahid na san sa. Ya buga ƙwallo da ni, ya ci nama na, ya ƙwacen ice cream ɗina, don haka sunansa Shahid." Murmushi Zara'u ta ita ma a hankali ta ce, "Ke, Yarima fa yana airport, kuma su Ummu ma ba su sani ba.
Asali ma ko mahaifiyarsa bata sani ba. Mahaifinsa dai ya sani, sai kuma ni. Jiya har kusan ƙarfe 10 ya nemi izinin son ganinsa. To yana ɓangare na shine ya same mu a nan. Ya duka har ƙasa ya ƙara neman gafara, sannan ya nuna ya gaji. Ya kasa iya haƙuri, shi fa babu abin da ya zuba a jikinta da za a ce sai an ga idan bata da komai na wata 3. Shi ya bashi matarsa kawai. Yana son ya ƙara neman yafiyarta, gashi ga ita. Tabbas tana amsa saƙonsa, babu laifi yanzu, amma shi ba haka yake so ba. Magana sak yake so su rinƙa yi ta fahimta. Shi kam a bashi damar zuwa zance. Wallahi Najiba, baki ji yadda kunya ta tsiye ni ba. Amma mahaifinsa sai ya rinƙa sakin murmushi har da su gyara zama. Ya wani ce, ka je abinka, ka lallaɓa ta, Allah ya sanya alkhairi. Maganar da nake maki dai yanzu yana airport, shi ke jiran jirgi da zai yi da magaran da shi. Yau babu ma jirgi fa, amma na sojawa zai bi, tsabar ya saka rigima a ransa. Murmushi Najiba ke saki tana ɗan ɗage girarta. Ta ce muna jiran sa yanzu kuwa. Zan je na same su, baki san wani abu ba. Ashe amintacce maci amana ne? Ai kuwa Najiba ta kora mata labarin yadda aka yi, wanda hakan ya matuƙar girgiza Zara'u. Ta yi mamaki sosai, sannan ta masa fatan shiriya. Ta jinjina ƙarfin sarautar garin da Magaran da rashin tsoron shi da ya iya yanke hukunci a kan 'yar sarki, jikar sarki, kai tsaye haka. Ta ji tausayin Nadiya matuƙa, har ma ta baiwa ƙanwarta shawarar dan Allah kar ta faɗa da Nadiya. Najiba ta sauke ajiyar zuciya, bata ce komai ba har suka kashe. Sai bayan sun kashe ta yi shiru tana nana da sunan Nadiya a saman leɓenta. Bakin da ta ɗan taɓe ta miƙe ta ɗauki hijab ta saka ta kashe komai ta nufi ɓangaren Ami hankali kwance. Ko kari bata tsaya dubawa ba da ake ajiyewa ƙarfe 8. Aiko tana zuwa ta tarar da su yau a saman kafet suke suna cin abinci hankali kwance. Gaishe da iyayenta ta cike da kulawa suka amsa ta. Ta cire hijab ɗinta ta yi wulli da shi saman kujera. Ta zauna hankali kwance, sannan ta zuba abinci a plate. Ta kai dubanta wajen yayyunta ta ce an gaishe ku. Dariya suka saka ƙasa-ƙasa jin irin gaisuwar nan ta Basawa, wai an gaishe ku. Sai dai ba su gama dariyar ba, da murya na yi mata rawa ta ce ina kwana Najiba. Da mamaki Najiba ta kalle ta. Kai kai kai, Nadiya ce ke gaishe ta? Me hakan ke nufi? Sai dai bata nuna wani abu ba, sai ma kallonta da ta ƙara yi. Murmushi ta sakar mata ta ce tsakaninki da Allah kunyarsu ce ta sa kika gaida ni ko kin haukace? In ba iskanci ba Nadiya, yau kuma ni zaki gaida? Tunda Allah ya halicce ni baki taɓa gaida ni ba, kin ga bana son iskanci ne wallahi. Murmushi na ita ma ya kwabce mata har da sauke ajiyar zuciya. Ta samu kanta da kai lomar abincinta wanda tun ɗazu ta kasa ci hankali kwance, sai jujjuyawa take yi. Najiba ta ce yaya ƙafarki? Nadiya ta amsa ta har wata ƙwallar farin ciki na son zubo mata. Ta yi gaggawar ƙoƙarin mayar da ita. Ganin hararar da ta wanka mata, wacce ta tabbata ta ƙwallar ce. Kamar daga sama Ummu da ke murmushin farin ciki ta ji Najiba na cewa wai lafiya yau mama ta yi wannan kwalliyar har da saka jan-baki, ko ni ɗaya na fahimta ne? Ummu ta zaro ido ta ce Najiba, ina ruwanki? Ai ko Ummul Khair da yake ita ma 'yar rigimar ce. Sai ta shiga ƙilƙila dariya ta ce ke yau ne fa, ai na faɗa maki kin ga shaddar da Abi ya saka yau tun ƙarfe 6 ya zo gidan nan. Najiba ta zaro ido. Ummu ta rankwashi ɗan kan Ummul Khair ɗin, ita kuwa ta riƙe kan tana ƙwalƙwal da ido. ‘Yan uwan kuwa suna ta ƙilƙila dariya. Ami ta ce wato yau ku duka kun takan dokar cin abinci ko? Najiba za ki min shiru a wajen nan har cikin ki ya ƙoshi kafin ki min shiru? Shirin suka yi ko, amma Najiba sai sauri take ta gama. Tana gamawar ko ta ɗauke plate ɗin ta kai shi cikin kicin, ta wanke ta ajiye ta fito. Tun kafin ta zauna ta shiga rattabo abubuwan da ta zo da su. Maganar zuwan Yarima faɗan akan me ba su leƙa ta ba. Tambayar yanzu wace makaranta ‘yar uwarsu take domin ta tafi school. Ta yi da sada faɗin ya dace su kira makaɗin da zai masu casan auren soyayya. Yanzu kan Ami ɗin ce da kanta ta ƙilƙile da dariya. Ta ɗauki ɗan filo ɗin kujera ta jefa wa Najiba ta ce ja'ira. Ummu kan wata iriyar kunya take ji wacce da safen murje idanuwanta ta yi tas ta fito abinta. Amma yanzu Najiba duk ta saka ta jin wata iriyar kunyar su wallahi. Fada. An gurfanar da sarkin bulala da ke rusar kuka tamkar ransa zai fita. Yana magiya da faɗin shi bai taɓa yarda da maganar kisa ba. Sabon sarkin dogarai ne ya doke bakinsa cikin wata iriyar razananniyar murya da tsoratarwa ya ce tuf, rufe rufe mana baki maciji. Yi mana shiru mai fuska biyu. Ɗana Halak baya cin dunduniyar ubangidansa.
Ko da kuwa za a karsa ne idan bai bada haɗin kai ba. Tunda har ka riƙe shi ka kasa faɗa mara sarkin Damagaram, ai mai sauraron ka ne. Na so a ce a nan za a bar man kai, da ka bambance horo sosai sha sha sha. Ƙara haɗe hannayensa yake yana rusar kuka da magiya. Shahidu ya ɗago idanuwansa daga yanayin zamansa na saraki, ya sauke dubansa a kansa, irin yadda suke nema masa afuwa da sauransu, suke fatan Allah ya huci zuciyarsa. Duk gasa a zubi a gabansa, sai ya ɗan juya kai cike da haiba ya ce, "Na yafe maka." Baki ɗaya mamaki ya saka su ɗagowa, bai ƙasa da gwiwa ba wajen farta, "Ku daina hantararsa, ku daina wulaƙanta sa, ku bar shi da halinsa." Da sauri sarkin dogarai da yake wani irin jibgegen ƙaton da ya ninka amintacce a ƙidar da kamar mazan da dakiyar ya kai gwiwarsa ƙasa ya haɗe hannayensa. Cikin wata iriyar zaburarriyar murya ya shiga faɗin, "Adali ne, ɗan halal ne, ɗa ɗaya ne tak irinsa babu. Gafara dai malam ɗan malam jikan malam, gafara dai mai gida mai dawa. Mun yarda cewar a saman hanya ka kwana, mun ruguje mai sako min mangari mai harara. Takawar ka lafiya bijimi uban gayya." Ya karɓa ya gode, Allah ke kare gabanka da bayanka. Sannu sannu sarkin sarakuna mai dogarai a babba, dogarai ya gaishe ka ubana. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.